Ƙwarewa wajen kai farmaki da kuma dabaru da kuma ƙwarewa da kuka nuna, wannan abin yabawa ne. Wannan bayani ya fito daga bakin Abu Hamza yayin da ya yaba bajintar wasu ƙwararru na ƙungiyar Saraya al-Quds Brigade. Yayin da mai magana da yawun rundunar Saraya al-Quds ɗin mai suna Abu Hamza ya jaddada wannan bayani. Abu Hamzan dai ya bayyana godiya ga yabo da jarumtar mayaƙan ƙwararru na ɓangaren rundunar, yana mai cewa suna nuna ƙarfin hali da kuma tasiri a fagen fama. Wannan yabo ya zo ne daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza ƙazamin takaddama a tsakanin mayaƙan Falastinu da kuma dakarun ƙasar mamaya a yankin Gaza, inda Quds Brigade ke taka muhimmiyar rawa wajen kai farmake-farmake masu tsauri da tasiri da kuma daƙile wasu al'amura na mamaya a wannan yanki. Har yanzu dai tsugunne bata ƙare ba, kamar yadda wasu suke ganin wai an tsagaita wuta, to lallai takaddama ce ake ci gaba da gwabzawa wanda ba a bayyana wasu al'amura ga 'yan jarida, balantana su san haƙiƙanin al'amarin da ake ciki. Abu Hamza ya ce bajintar mayaƙan da suka nuna tana nuna cewa rundunar ba za ta taɓa janyewa ba har sai an cimma 'yancin ƙasar da kuma kare mutuncin Falastinu da 'yan ƙasar baki ɗaya. Masana harkokin tsaro suna ganin a wannan al'amari cewa wannan firici yana iya zama wani saƙon ƙarfafa gwiwa ne ga sauran wato ƙungiyoyi masu ƙoƙarin kare al'ummarsu da ke a Gaza, tare da nuna rauni ga ƙasar mamaya da kuma jinjinawa Saraya al-Quds na ƙoƙarin ɗaukar nauyin jagoranci wa wasu wanda suke ƙoƙarin daƙile ko tagomashinsu a wannan ɓangare. Abu Hamza dai mai magana da yawun Quds Brigade ya jaddada aniyarsa da bayyana rundunar a matsayin mai taka muhimmiyar rawa cikin kira da Operation Aqsa Typhoon, inda ya kwatanta wannan aiki a matsayin babban mafi nasara tun da aka fara wannan gwagwarmaya kuma mai inganci a tarihin yankin Larabawa da suka taɓa yin rikici da ɓangaren ƙasar mamaya. Har ila yau ya sanar da rasuwar manyan shugabanni takwas daga cikin majalisar sojin rundunar. Me wannan yake nufi? Saƙon dai na ƙarfafa gwiwa ne yayin da ya yabo ga mayaƙan da kuma bayyana nasarorinsu da suka yi, wanda ya ce wannan ya shiga cikin fagen tarihi wanda ba a taɓa gwabza irinsa ba a tarihin wannan gwagwarmaya da kuma ƙasashen Larabawa baki ɗaya. Ya kuma fito fili ya bayyana sanarwar rasuwan shugabanni takwas, hakan yana iya nuna babbar asarar da suka yi a ɗan wannan ɓangare na rasa mutum takwas. Amma a lokaci guda kuma furucin nasa yana ƙoƙarin nuna tasirinsu da kuma farmaki da suka yi wanda ya shafe wannan asarar da suka yi sakamakon nasarorin da ya daɗe yana bayyanawa a matsayin abu ne wanda a tarihin ƙasashen Larabawa ba su taɓa samun irin waɗannan nasarori na wannan karan ba. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan al'amari da shi Abu Hamza ya fito ya bayyana na nasarori da suka yi da kuma farmakan dakarun ƙasar mamaya, wanda a halin yanzu duniya take gani kamar wai an zauna an yi shiru ko an yi sulhu ko kuma an tsagaita wuta, alhali ana nan ana ta gwabza ƙazamin takaddama wanda har ta kai ga sun rasa dakaru aƙalla mutum takwas, yayin da ya ce a ɓangaren ƙasar mamayan su ba za su iya irga adadin nasu ba, su takwas suka iya irgawa a nasu, wanda kuma su ba sa ƙarya da abin da ya fito suke faɗa. Menene ra'ayinku game da maganan wannan Abu Hamza da yake faɗa da kuma ikirari da ya akan su ɓangaren in sun isa ɗayan ɓangaren su fito su bayyana adadin nasu da suka rasa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu.